Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda yana gama cin abinci ya tashi ya watso ruwa ya shirya suka tafi gidan Dije shi da ita da Fadila. Suna isa Dije sai murna take ta kawo musu abinci ta yi nan ta yi nan. Su Amir da Fadila suka bar ta suka koma gida a tare. Domin shi Amir sun daidaita da Fadila wadda dama can tasu ta zo ɗaya. Tun daren ranar aka fara gyara Fasilat. Ko sati ba a yi ba ta ƙara jin sha'awa ta mata yawa. Abin mutum ba zai yarda ba domin har zuba take. Ƙiri-ƙiri Fasilat bacci na son ya gagare ta saboda abin ya mata yawa. Ita ba abin ta ɗau azumi ba tunda shaye-shayen da take wasu ma da su take breakfast. Dabarar da ta yi shi ne ta daina zama ita ɗaya, kullum tana liƙe da Fata wacce ta ma girme ta. Ba ta aikin komai tunda ta je. Bayan 3 weeks. Lefe ya gama haɗuwa, Hajiya ta kikkira danginta da abokanta da maƙwabta ganin lefe. Ba laifi lefen ya yi kyau. Kuma an yi ƙoƙari wajen kala 45, bag biyar. Takalma guda 10 da slippers na wanka. Hijab kala shida, kaya dai sun yi. Mutane ake zuwa ganin lefen, daɗi kam ya kashe Hajiya. Domin ita mace ce mai son a ce komai nata ya fi na kowa. Ɓangaren su Ummi kuwa tuni an je an gano gidan Fasilat, matsakaicin gida ne ciki da falo da toilet. Sai waje, kitchen, store da toilet na waje da ɗakin Khalil falle ɗaya. Tsakar gidan bai da girma sosai sai gate da ke maƙale a bangon gidan. Baba Babba ya riga ya ba da kuɗin yi mata furnitures, sai nan da 10 days za a gama. Kitchen Plaza kawai ya je ya ce a haɗa mishi all kitchen materials. Aka haɗa, yana zaune ya kalli kayan ya ce a ƙaro irin su food flask da jugs, set biyar aka haɗa. Kayan kusan miliyan 1, ba abin da babu. Har su gas da oven da sauransu. Ya ba da ATM aka cire. Suna da motar kai kaya, don haka har ƙofar gida aka kai kayan. Aka zuba su a old garage nashi kafin ran jere. Khalil ko sukan ɗan taɓa waya da Fasilat amma ba sosai ba saboda rashin lokaci da ba ta da shi. Gaskiya ya yi missing ɗinta don kullum da tunaninta yake barci. Bayan sati, yau Fasilat shirin tafiya kawai take, ga shi motar haya za ta hau. Dole ta fita da wuri. Yanzun kusan 7 a.m. Tana fitowa daga ɗakin tana kiran DJ, DJ, na shirya, sai ga ya Omer. Yana kallon ta yadda ta canza ya ce, zuwa na yi muyi bankwana, zan wuce school ne. Ki gaida Ummi, sai na shigo ɗaurin aure. Bata iya ba shi amsa ba, ta bi shi da ido. Ganin ranshi a ɓace yake sai ta fara tuhumar kanta. Me ma ya sa ta faɗa mishi ba ta son auren? Ga shi ta bar shi cikin tunani. Ɗan uwa kenan mai hana kansa sukuni saboda matsalar ɗan uwansa. Tasha. Baffa ɗan yayar Ummi shi ya kai ta tasha. Yana ta tsokanar ta wai ta koɗe ta yi kamar aljana. Kar ta je ta tsorata mijinta. Yana kai ta suka ɗau hanya. Motarsu ta samu matsala a hanya, ga shi cikin daji. Suka yi cirko-cirko suna jiran su samu wata. Da ƙyar suka samu, ana ɗaukar su ɗaya-ɗaya, wannan ya sa sai magriba ta isa. Sai murna kowa yake yi. Har ta kwanta kiran Khalil ya shigo, kamar kar ta ɗaga sai kuma ta ɗaga. Ya mata ban gajiya ta kashe. Washegari aka kai lefe gidan Baba Babba. Mutane suka fara zarya kallon lefe. Sai da ya yi kwana 2 aka kai shi gidan su Fasilat, ko kaɗan lefen bai mata ba. Ba English wears ko ɗaya sai tarin atamfofi kamar me. Haka dai ta je ta kai ɗinki. Yau saura kwana 10, kamar daga sama sai ga wata ƙawar Hajiya da suka daɗe ba su haɗu ba. Bayan gaishe-gaishe ƙawar wadda ake kira Rakiya ta ce, na ji an ce ɗanki zai yi aure. Ummi ta ce, i, abu ya zo ma saura kwana 7. Rakiya ta ce, na ji an ce ɗiyar Hajiya Asiya ce wadda ke can ƙofar Durbi, wadda kuka je hajji tare. Hajiya ta washe baki, ai kuwa haka abin yake. Rakiya ta ce, kina aikin me za ki haɗa jininki da na su Asiya? To bari in faɗa miki. Asiya ko kara ta ajiye Alhaji Ma'aruf bai tsallakewa. Na san ta sosai, mun yi zama unguwa ɗaya kafin su tashi. Ta riga ta mallake shi.
Cewa ma aka yi danginsu wani laƙani gare su. In dai aka kusance su to shi kenan sun mallake mutum sai yadda suka ce. Ke meye za ki haɗa jini da 'yan Nijar? Kin san su da tsirface-tsirface da shan kayan matan tsiya kamar don shi aka halicce su. Ai ba haka nan suke ba. Hajiya tsoro ya baibaye ta, jikinta har ƙyarma yake yi saboda tashin hankali. Ta ce ai ko wallahi dole a fasa auren nan muddin ina numfashi. Ba za a yi auren nan ba kawai. Wallahi Rakiya, tun da yaron nan ya je ganin ta shi kenan ya sauya. Ashe har an fara asirce shi, wallahi ba zai yiwu ba sam. Ta jawo wayarta ta kira Alhaji, yana ɗauka ta ce Alhaji ka taho gida babu lafiya. Hular shi kawai ya saka ya nufi gida a 360. Rakiya ta ce ni ban san me ya kai ki ba, duk matan da ke yawo a Katsina ga su nan birjik. In auren haɗin kike so ki sama mishi a dangi mana. Amma kin je za ki jajiɓo wa kanki masifa ke da kanki. Sai dai kallo don ita za ta zama uwar ke kuma matar. Hajiya ta cire ɗankwalinta tana fifita da hannu. Wani gumi ne ke tsatstsafo mata. Ta ce wallahi Rakiya kamar an min asiri. Ina ta tunanin yarinyar da zan tura shi wurinta sai ita kawai ta faɗo min. Kuma na ji ina son abin. Amma tun da na ga yana ta rawar kai, na ji abin ya sire min. Ki bari dai Alhaji ya shigo ba za a yi bikin nan ba wallahi. Rakiya ta tashi tsaye, to ni kam zan wuce kar ya same ni a nan, Allah ya kyauta. Da sauri ta zuri takalminta ta bar gida. Ba a daɗe ba Alhaji ya shigo da sauri yana ta tunanin me ke faruwa. Yana shiga ɗakin ya ganta sai kai kawo take tana haɗa zufa. Ya ce wai lafiya dai? Me ya faru ne na ganki a hargitse? Ba wani tunani ta ce Alhaji so nake a fasa auren Khalil kuma a anso masa duk kayansa. Ya saki baki yana kallon ta ya ce kina da hankali kuwa? Yau saura sati biki kike wannan magana, an riga an gama komai sai ki ce a fasa. Ya jawo hannunta ya zaunar da ita, shi ma ya zauna ya ce ina jin ki. Ta ce wallahi Alhaji sai an fasa auren nan. Gabaki ɗaya duk gari faɗa ake yi danginsu 'yan asiri ne, ni kuma ina son ɗana, don haka dole a fasa. Ya haɗe hannayensa biyu ya saita su a kan fuskarsa yana nazarinta. Ya ce wannan ba magana ba ce, ki dai nemo wani abun faɗin, kuma aure kamar an yi an gama ne. Cikin tashin hankali ta ce Alhaji ya za ka yi min haka? Ina ce ni na haɗa abin to yanzu na raba, ai shi kenan. Alhaji ya zuba mata idanuwa yana tunanin ƙwaƙwalwarta ba ƙalau take ba. Ya ce Hajiya ba kya cikin hankalinki ne? Ta ce ban damu ba ko ka kira ni mahaukaciya ba, amma a fasa auren nan kawai. Ya tashi tsaye yana tafiya ya ce ni ina da hankalina, in ke naki ya bar jikinki. Wa zan tura ya tunkari dattijon nan da wannan maganar? Mutane masu mutunci masu halacci. Ki gama duk haukarki ki dawo daidai. Na gaya miki ni na fita wurin sana'ata. Ya yi tafiyar shi da ido kawai ta bi shi, ita yake kira mahaukaciya, to ya yi kyau. Ta jawo waya ta kira Khalil. Yana school ya yi saurin baro makarantar saboda muryarta da ya ji wata iri. Yana zuwa ya shiga ɗakin yana bin ta da kallo, don har yanzu bata tashi daga zaunen da take ba. Ya ce Hajiya lafiya? Ta sauke tagumin da ta ce Khalil ni na haɗa aurenka da Fasilat, yanzu kuma bana son kasancewarsa. Ya ce ban gane ba Hajiya. Ta ce na dai faɗa maka ka gaggauta zuwa ka samu Alhaji ka ce ka fasa. Ya yi sauri ya tashi tsaye cikin tashin hankali. Saboda me za ki hana ni rayuwa tare da Fasilat? Sai kawai ya duƙe a kan gwiwoyinsa. Ya haɗe tafukan hannayensa ya ce Hajiya don Allah ki yi haƙuri. In ma wani abu ne ya faru bai dace ki yi wannan hukuncin ba. Ki yi haƙuri don Allah, wallahi ina son ta Hajiya. Ta yi kanshi ta falla mishi mari tare da cewa sha-sha-sha kawai. Ka tashi ka je ka yi abin da na ce tun kan in saɓa maka. Idanuwan Khalil cike da hawaye, hannun shi ɗaya dafe da kuncinsa ya tashi tsaye. Ya fita daga ɗakin yana ta zazzaro ido saboda tashin hankali. Direct shagon Alhaji ya nufa. Alhaji na ganin shi ya san ba lafiya. Ya ja hannun shi ya fito da shi waje suka matsa can. Suka zauna kan wani slope. Alhaji ya fara magana, ka rabu da maganar Saratu, mutane kawai ke zuga ta. Ita kuma ta ɗauka. Ka kwantar da hankalinka ka je ka ci gaba da hidimarka. Khalil ya ce ta ce dole sai an fasa shi, in dai ina son zaman lafiya. Alhaji ya yi murmushi, ka yi haƙuri da abubuwan da za ta yi ta yi, komai zai wuce. Ni dai ni ne mai ɗaurin auren kuma sai an ɗaura. Khalil jiki a sanyaye ya bar wurin bai koma gida ba har dare. Ko da ya koma ta rufe shi da faɗa. Alhaji ne ya saka ta dole ta yi shiru, shi kenan ta ɗauki fushi da Khalil da Alhaji. Ta daina bacci da duk wata hidima. Yau kwana 3 kenan ana jidali, amma da alamu dai auren nan sai an yi shi.
Don haka ba ɓata lokaci ta tafi gidan Rakiya. Suka shige ɗaki. Hajiya ta faɗa wa Rakiya yadda ake ciki. Rakiya ta yi shiru can zuwa ta ce akwai mafita. Hajiya ta ce ta me? Rakiya ta ce kawo kunnenki ki ji. Hajiya ta miƙa kunne Rakiya ta faɗa mata. Sai Hajiya ta yi kasake Rakiya ta ce Allah kuwa hankalinki kwance ba wani tension. Hajiya ta ce kuma fa kai na gode. Kuma fa kai na gode ƙawalliya. Shi ya sa nake son ki. Suka tafa hannu Hajiya ta ce bari na tashi na tafi sai kin zo. Har hankalina ya kwanta. Ta tashi ta tafi. Shi kenan hankali kwance ta ci gaba da hidimar biki. Sai kuma lokacin ta sakar wa Alhaji da Khalil mara. Fasila da friend nata suna ta shirye-shirye. Kuma tun da ta dawo Ummi ta ci gaba da nata gyaran. Gaba ɗaya Fasila ta rame saboda tunani. Har yanzu ko ɗigon son Khalil babu a ranta. Ta yi addu'ar, ta yi addu'ar shiru. Har yanzu ba ta jin son shi. Duk wanda ya ganta sai ya yi tunanin ko rabuwa ya sa ta rama. Kuma dama mafiya yawan amare na rama. Yau saura kwana 2 biki, 'yan biki tuni suka fara cika gida. Mutanen Nijar su Dije da Amma da su Fadila duk har sun iso. Ana ta hidima Fasilat ta sha ƙunshi. An yi mata relaxer da kitso jelar gashin har kafaɗa. Ta yi kyau sosai. Shi ma angon duk ya rame ya yi wuri-wuri da shi saboda hidima. Abubuwa sun yi yawa. Yau ɗin kuma aka je aka yi wa Fasilat jere. Ana ta yaba kayan. Kayan har ɗakin Khalil aka sa wa kujeru da ƙaramin gado. Gobe ne ɗaurin aure duk da dai ba wani event ba amma maza za su yi walima. Ita kuma Fasilat yau suka yi sitting. Wannan ya sa duk suke busy Khalil rabon shi ma da Fasilat tun jiya. Can bayan Magrib Alhaji ya ji duk bai jin daɗi tun da Hajiya ta sako fitina. Hawan jinin shi ya tashi. Haka nan yake shan drugs bai kwanta ba. Yau abin ya yi yawa gida ya dawo ya shige ɗaki ya kulle. Ba wanda ma ya gansa. Suna can ciki suna hidima. Ya yi kwance yana dafe da zuciyar shi yana maida numfashi. Sai ga Rakiya ta zo. Hajiya Saratu ta jawo ta ƙofar ɗakin Hajiya don su samu sirri. Suna magana ƙasa-ƙasa Rakiya ta ce, ina fatan kin yi duk yadda malam ya ce. Hajiya Saratu ta ɓaɓɓake da dariya. Yo me zan jira? Ke dai Allah ya bar mu tare. Suka ci gaba da magana. Alhaji yana jin su gaba ɗaya tunda suka fara magana. Hankalin shi ya tashi. Nan ciwonsa ya taso haiƙan. Yana ta maida numfashi yana fito da ido. Yana ta maida numfashi yana fito da ido. Su ko su Hajiya suna gama magana suka bar gun bayan sun kamo wata firar daban. Alhaji ko zuciyarsa kamar za ta fashe haka yake ji. Dandanan ya fara karanto hailala yana ta maimaitawa har ya cika. Sai bayan isha'i sosai wajen ƙarfe 10:30 Hajiya ta je ƙofar ɗakin ta san dai yanzu ya isa ya dawo. Ta fara ƙwanƙwasa ƙofar shiru. Ga ta kuma a kulle daga ciki sai ta koma ta windo. Ta haska torchlight saboda ba haske ɗakin. Sai ta hango Alhaji kwance. Ta yi ta kiran Alhaji amma shiru. Ta zunduma ihu, ni yau na shiga uku na lalace ni Saratu. Alhaji ya mutu? Ihunta ya sa duk kowa ya fito. Su Siyama da sauran 'yan biki duk suka yo waje. Kowa na ta sallalami suna leƙa windo. Ita ko ta zube ƙasa tana ta ihu. Siyama na kuka ta kira Khalil ta faɗa masa. Hankali tashe ya yo gida da taimakon zarto aka yanke kubar suka shiga ɗakin. Alhaji dai ya mutu, kuka kawai suke yi. Ba yaro ba babba. Dandanan labarin mutuwar shi ta game dangi da 'yan uwa. Su Ummi tun da aka faɗa mata ta fara hawaye. Allah kenan mai iko akan komai. Shi ne kaɗai yake yin komai a duk lokacin da ya so. Mutuwa ba ta da notice kuma ba a jin alert ko wani sign. Zuwa kawai take. Ana gobe ɗaurin auren ɗansa shi kuma ya mutu. Allah ya ji ƙan musulmai ya musu gafara. Su Fasilat an baje kan bed ita da friend da dangi. Labarin aure kawai suke yi yadda za su kula da mazajensu. Sai ga Ummi da wannan labarin su ma suka yi jigum-jigum. Da ƙarfe 7 aka kai Alhaji gidan shi na gaskiya. Sabon gida inda mutum ke girbar abin da ya shuka. Tare da Baba Babba aka yi jana'iza bayan sun koma wurin zaman makoki. Shi da ɗaya daga cikin wakilan Khalil suka yi magana akan ɗaurin auren. Za a ɗaga shi sai next week. Wancan dattijon ya juya yana kallon Khalil da kanshi ke sunkuye. Hannuwansa kan gwiwa duk bayan second yana share hawaye. Ya girgiza kai. Hajiya Saratu da Siyama sun sha kuka kuma suna kan yin shi. Gidan biki ya zama gidan makoki. Bayan kwana 3 da yawa daga cikin 'yan biki suka koma gida kafin ran bikin, yayin da 'yan Nijar tuni sun koma gida sai nan da 4 days ɗin. Tun da abin ya faru, Khalil ya sake komawa wani kala.
Don har yanzu a huhuce yake. Fasilat dai ta kira shi ta mai gaisuwa, har yanzu ba su ga juna ba. Bayan kwana 4 yau ɗaurin aure, 'yan biki tuni sun dawo, abubuwa ake da sanyin jiki. Taro ya yi taro a masallacin Abu Ubaida bayan gama sallah. Aka ɗaura auren Khalil Usman da Fasilat Ma'aruf a kan sadaki 40,000 lakadan ba ajalan ba. Ango Khalil an sha tsadaddun heel da cover shoes, hakan ya sa ya ƙara tsayi. Ya sha milk shadda as usual, hular nan na kusa da ido, sai washe baki yake. Yana gaisawa da mutane. A ɓangare guda aka yi walima da hotuna. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.